La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Sannu, sannu, an riga an gama. An gama. Sannu, sannu, kada ka samu damuwa, insha Allah za ka samu lafiya. Aiki yayi daidai. Insha Allah. Yanzu za ka koma gida, za a tafi da kai. Bayan sati 2 in Allah ya so ya yarda sai ku dawo sai a ƙara duba ka. Allah ya baka lafiya.
Alhaji, na gode, Allah saka da alheri. Amma ni ina roƙonku arziki. A taimaka a banna a nan.
A baka a nan? A, ai ban da inda zan jinyanka. Gwara a mai da kai gaban iyalinka za su fi baka kulawa fiye da nan gurin. Ka yi haƙuri. Insha Allah ka samu lafiya. Bayan sati 2 za a dawo da kai sai a ƙara dubawa. Sannu, Allah ya sauke.
Alhaji, ni ba ni da kowa ana. Ba anan nake ba. Saboda haka in dai ba za a banna anan ba to a taimaka. A kai ni masallaci inda al'umma annabi suke. Na san ba za a rasa masu kulawa da ni ba. Har in warke.
Akaram kallahu, ina ganin ba zai zama da matsala ba tunda ya faɗi cewa ba shi da kowa kuma bai san inda zai je ba. Kuma ga wannan matsalar ta faru da shi ta dalilinmu. Insha Allahu alfarmar Rasulillahi ba za mu rasa inda za mu ajiye shi ba.
Masha Allah.
Nawa ne haƙƙin?
A Alhaji, ai wannan dillin lura ce, duk abin da ya samu ba komai.
To, bawan Allah, idan ka kalli wannan al'amari sai mu ɗauke shi a matsayin hukunci ne na Allah, kuma ƙaddara ce da Allah ya ƙaddaro mana. Yau ga ka a cikin gidana babu dangin iya babu na baba in ji Hausawa. Amma dalilin wannan ƙaddarar tsakanina da kai yanzu mun zama 'yan uwa. Ina roƙon Allah ya baka lafiya. Kuma ina roƙonka da ka yafe min ba bisa wannan al'amari da ya faru ba na yi ne don in cutar da kai ba. Haka Allah ya kaddaro. Ina fatan Allah ya baka lafiya, Allah ya kiyaye na gaba. Sai wata alfarma da nake nema a gare ka, ina son ka gaya min sunanka ba don komai saboda in dinga kiranka da sunanka.
Alhaji, ni dai abin da ake kira na sunana Ɗan Bala.
Ɗan Bala. To Allah ya baka lafiya, Ɗan Bala. Wayannan bayan Allah da ka gani tare da su, wannan mai gadin gidana ne. Gaya mishi sunanka.
Sunana Ɗan Haru mai gadi.
Ɗan Haru mai gadi muke kiran shi. Kai Ɗan Haru, abin da nake so da kai, yanzu aikinka ya ƙaru. Za ka dinga yin gadi da aikace-aikace da ka saba, kuma za ka dinga kula da shi. Alƙawari ɗaya zan maka, da yardar Allah zan ƙara maka bisa salarinka, tunda aikinka ya ƙaru. To Allah ya albarka. Wayannan yara da ka gansu a tare da ni, ‘ya'yana ne, arzikina kenan da Allah ya bani a yanzu. Wannan shi ne babba. Shi ake kiran shi da Barhama. Ka san mu nan gida, gida ne na almajirai, gida ne na 'yan ɗariƙa. Shi za a ga sunan bayan Allah. Barhama Inyas kenan. Shi kuma wannan Khalifa. Shehu Ahmadu Tijjani. Radiyallahu ta'ala anhu. Insha Allah. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Na'am.
Sannu da zuwa.
Ya me jiki?
Jiki da sauƙi. Abin takaici da baƙin ciki na shine mijina ya karye, wai sai wani Haru mai gadi zai kira ni yake gaya mu. Wai har an gama ma ɗora shi.
Amma haƙuri zaki.
To.
Shi ma da aka riga aka ɗaura shi, ai wasu ma suka samu irin wannan hasari ana duke su ke karyare a zajafa a gida.
In ma ba su ɗora shi ba haka zai zo ya zauna. Ai wannan rainin hankali ne da rainin wayo. Ke yanzu talle ya isa ya miki haka?
Ko kaɗan, amma fa haƙuri zaki yi, ki je ki gaishe shi.
Ta! Mutum sai bakar zuciya. Ai kin san sisi sisi na ba zan sai mishi abu ba in je in kai mishi ya ci gaba da zama a can.
To ai ko lemu dai zaki iya siyo ki je ki gaishe shi dan Allah.
Ai ya ci gaba da zamansa a can ba zan siya ba.
A hayya ya galiba lalibiye. Ha? Wai ya haka ne? Baba.
Na'am.
Na ga kwanan abinci na ba komai.
Ubanka ya siyo an dafa ne?
Amma inda shi ki ba shi ne.
To ga masa.
To abin nan ne dai da ka tsana wai shi tuwo. To shi ne. In za ka ci ka ɗauka gashi nan a ɗaki.
Me?
Eh.
Me kika ce akwai?
Tuwo.
To, Allah ya kiyaye. Tuwo ai sai manyan arna.
Ai lallai kuwa to ai mu ne manyan arna.
Lallai kam tunda mu shi muke ci.
Shi ne.
Tunda muka taso a karkarar da mu shi muke ci.
Ni wallahi Lagos ma zan kuma da kin gada mutum ya samu kuɗi shinkafa amma a tuwo a san problem. Tuwo kuma hayye galiba lalibiye.
Allah ya ma Alhaji albarka. Allah ya saka mai da alheri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa Allah ya jikin naka?
Da sauƙi.
Allah ya baka lafiya. Da fatan ka gane waɗannan.
Na gane su.